Rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ga mu a shirin Dausayin Matasa, kamar yadda muka muku talla na kwana 3 domin kawo muku tattaunawa da ɗaya daga cikin matashiya. In mun ce dan Dausayin Matasa, ya zama da cewa akwai namiji akwai mace. Wannan ton ɗin kuma ya juyo ne na mace, wanda a daidai wannan lokaci mun muku talla. Da farko ga babbar baƙuwarku, muna miki barka da zuwa wannan kafa.
Na gode.
Da farko ga ki a kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News, wanda da farko masu sauraro za mu tafi kai tsaye zuwa shirye-shiryenmu. Masu sauraro za su san sunanki.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ummi Kulsum Haladu Garba, wanda aka fi sani da Siyama.
To, Ummi Kulsum Haladu Garba, kamar yadda muka muku talla cewa Ummi Kulsum, Ummi Kulsum, so ga ta muna tare da ita a Sabiya 15 Online News. Muna miki barka da zuwa duba da tattaki da kika yi kika zo wannan kafa.
Na gode sosai.
Bari mu tafi kai tsaye zuwa ga abubuwan da suke bisa jeri, in ji Bahaushe. Da farko abin da za mu fara shi ne, masu sauraro za su san takaitaccen tarihi.
Okay. An haife ni a garin Kaduna. So na yi nursery school ɗina a Kaduna, sannan sai na yi primary school ɗina a Edo State, Benin, Army Children's School kenan. Secondary school ɗina ma a Edo State, Benin, Silver Grey. Daga nan sai na tafi mataki na gaba, wato university ɗina a Bauchi State University, inda na karanci BSc Human Anatomy. Sai na yi one year service ɗina a Yobe. Sannan sai ga ni nan na dawo garin Azare.
Ok, kin zo garin Azare.
Na dawo garin Azare.
Da zama?
Da zama.
Masha Allah. To masu sauraro, kun ji takaitaccen tarihi na Siyama ko kuma mu ce Ummi Kulsum. A Siyama, bari mu tafi kai tsaye ga mu a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News. Abu na farko tambayan shine, Malama Siyama, wace ce matashiya?
So, matashiya dai da farko zan ce mace ce wacce ta mallaki hankalinta, ta kai matakin kamar shekara 18 a duniya. Wanda take gwagwarmayar rayuwa. Kaga tunda an ce matashiya kuma and she is above 18 years, to za ta iya tantance
Okay, go ahead.
Za ta iya tantance abu mai kyau da kuma mara kyau. Ka fahimta?
Na'am.
To shine ake nufi da matashiya. Wanda ta mallaki hankalinta.
Na'am. Ma'ana ita ne matashiya.
Matashiya.
Na'am. To Ummi, a daidai wannan lokaci yaya matashiya ta kamata ta zama?
Eh to gaskiya wannan musamman rayuwar ma yanzu da muke ciki. Matashiya dai na farko.
Na'am.
Ta zamana cewa ta sa wannan abun a ranta, tsoron Allah. Ka fahimta?
Na'am.
Sannan kuma akwai abin da Turawa suke cewa contentment. She should be contentment, ta samu wadatan zuciya. Because a matsayinta matashiya, na matashiya in tana tasowa, dole za ta yi facing challenges. Akwai abubuwa da za su zo mata. So wannan shine kawai.
Na'am. Haka matashiya ya kamata ta zama.
Haka matashiya ya kamata ta zama. Ta zamana tana da tsoron Allah, tana da gwagwarmaya, tana da mai neman kanta. Kar ta zauna haka kwata-kwata, kar ta relying akan wani ko wani wannan. Ta zamana ta taso da wannan zuciyar neman. Komin yaya, komin little ɗin abin da she is doing, at least. So wannan shine.
A daidai wannan lokaci a jawabinki, kin yi magana kin je ki Bauchi State University Gadau, wanda yanzu shine me sunanta ta koma. A cikin jawabinki kin je ki, yaya mutane da yawa suna zargin jami'a, jami'a, jami'a da wajen rugujewar tarbiyya, har ma in mace ta je jami'a ana mata wani irin kallo. Shin me zaki ce a game da wannan abun? Da kika je jami'a me kika fuskanta game da gurɓacewar tarbiyya? Shin yaya abun yake?
So da farko dai ba zan ce dan mace ta je jami'a ba ya zamana tarbiyyar ta gurɓace. Ka fahimta?
Na'am.
Saboda abin da Hausawa suke cewa kowa tsuntsun gidan ya ma Hausan kowane tsuntsu gidan shi.
Kukan gidansu yake.
Kukan gidansu yake. Ka fahimta? So idan kin fito daga gidanku, for instance, a matsayinki na matashiya za ki tafi jami'a.
Na'am.
Ya danganci abin da kika sa a ranki. Idan kin je a matsayin yau zan shiga jami'a ina so in samu gurɓacewan tarbiyya. Ka fahimta? To za ki samu. Idan kuma kika tafi a matsayin za ki tafi ne ki kama kai, ki tafi abin da ya kai ki, je ki abin da ya kai ki.
To za ki samu duk abin da kika sa a ranki akwai shi. So gaskiya ba za mu ɗauki cewan jami'a ba yana gurɓatar da tarbiyya. Abin da kika sa, mindset ɗinki ne. So duk abin da kika tafi da shi, you see it, kamata jini to ne.
To amma an ce akwai zarge-zargen cewa mata da yawa wasu in suna gida har ana ce musu wai single at home, married at school.
Haka yake. At school.
Eh, haka ake kiran irin wannan abubuwan.
Eh, to.
Shin hakan da gaske ana samu ko kuma zargi ne?
So ana samu. Ka fahimta? Ba a samu ba. Kamar ban da na ce abin da ka je da shi, shi za ka yi presenting. Amma ba zan iya cewa eh lalle lalle in an je jami'a. A gida ma you can be single a gida kuma still you are married a gida. A yad ba sai la jami'a ba. It happens ko ina. Kina gida, iyayenki da nan yanzu an zamani ba kowane iyaye ba ne, you cannot say gashi. To sai dai addu'a kawai. Wannan shine.
To masha Allah ba mu dacewa.
Ba lallai sai a jami'a ba.
To masha Allah, Allah ba mu dacewa. Kamar yadda kuka ji Siyama dai ta manta so ta masa zarge-zargen kuma ta ce kowane
Amin ya Allah. A'a, kowane tsuntsu kowa da nashi intention ɗin da zeal ɗin shi.
Na'am, na'am, na'am. Again dai kin ce kin yi service, bari in ƙara dawowa baya a Yobe State.
Yeah.
Yaya rayuwan camp yake, duba da an ce especially wasu da yawa ma sukan ƙi shiga kan mata because of yadda abubuwan ke cakuɗuwa maza da mata, abubuwan biɗala ko wani abu. Abin hakan yana faruwa a camp ko kuma kawai dai zarge-zargen mutane ne?
Gaskiya zargin mutane ne. Ka san an ce who no go there no go know. So zargin mutane ne saboda duk da ana ganin ai ba guri ba ne wanda aka ware shi zallan mata, zallan maza. So dama an ce tunda akwai mace akwai namiji dole akwai ɓatanci. To wannan zargi ne gaskiya. Ya danganci babu ma. So saboda ana cuɗanya mace da namiji da sauransu, so mutane da dama wanda ba su je gurin ba sai su ci haka ne. Amma gaskiya babu.
Na'am. Akwai still dai wasu daga cikin mutane suna ganin wanda ta je jami'a kamar wata wadda ba wata mutumiya kamammiya ba, kin gane? Shin ke kin taɓa fuskantar irin wannan ko kin ɗan ji wani wani ya ɗan gaya miki wani maganganu saboda kina jami'a ko wani abu?
Eh to abu ne wanda muke jin shi daily, wannan ne ai daily routine ne, saboda idan yau a matakin da muke yanzu a rayuwa mace tana zuwa jami'a sai a ce 'yar iska ce. Ka fahimta? Saboda ai a tunaninsu tunda an ce jami'a yau tana tare da wane, lectures tare kuke da maza da sauransu and all. Ka fahimta? So wannan perception ɗin da mutane suke ɗauka a ransu ne suke tunanin cewa ai duk wanda ta tafi jami'a ba ta da tarbiyya. Wannan ba haka ba ne. Ya danganci da abin da ka je ka yi presenting kanka da shi. So wannan maganan zargin mutane ne na yau da kullum. Sai dai kawai Allah ya sa mu dace.
Siyama, ga ki a cikin ke ma kina ɗaya daga cikin 'yan mata ko kuma mu ce matashiya a daidai wannan lokaci, duba da mun ce dandalin matasa.
Eh.
Wane irin ƙalubale mata suke fuskanta na mata matasa 'yan mata a wannan lokaci?
Gaskiya mata suna samun yaudara. Kuma yaudarar da mata suke samu su suke kai kansu gaskiya.
Yaudara me yasa, zargi yake ko kuma da gaske ne?
Eh to. Ba zan ce zargi ba, zan ce da gaske ba. Ka fahimta? Dama an ce idan da kuɗi da wahala.
Na'am.
Idan baki da sana'a, kin dogara da saurayi sai ya miki, dole za a yaudare ki.
To ma'ana ƙalubalen da mata kuke fuskanta ke ma kina fuskanta? Shine kika ce yaudara?
Ƙalubalen da ake fuskanta? Ni ba na fuskanta because I know like before kamar da ka faɗa akwai gaban da ke a matsayin ki na matashiya you have to cross. So gaskiya akwai ƙalubale gaskiya akwai ƙalubale saboda mazan yanzu sai a hankali dai da ka kai daga baran ka sai sun wannan ɗinka a kowane abu. So akwai ƙalubale gaskiya.
Ma'ana na yaudara ne kawai iya, babu na financial issue ko wani abu?
Eh, akwai Financial issue ɗin ne shi yake leading da yaudara. Financial issue zai leading da yaudara because idan kika je kika samu mutum yanzu kika ce ya maka kaza ya maka kaza, you will look for a one or two way ya ga ya yaudare ki. Ka fahimta? Wannan ƙalubale ne. So kuma ina ganin mata su suke ja ma kansu wannan ƙalubalen. Ka fahimta? Idan baka tsaya inda Allah ya ajiye ka ba dole za ka ga dama an canza kwaɗayi da wahala. So wannan shine kawai, akwai ƙalubale gaskiya. Sai dai addu'a.
Siyama a cikin jawabinta ta yi magana a game da yaudara da ƙalubalen mata a daidai wannan lokaci, ma'ana yaudara, ana yaudarar su. So a daidai wannan lokaci zan yi wa Siyama, I'm sorry, zan miki tambaya guda ɗaya. Siyama, kin taɓa soyayya ne?
Eh, a da na taɓa soyayya.
Yanzu ba?
Yanzu it's kind of complicated.
Akwai masu kallon mu, maybe wataƙila saurayin ki yi arangama da wannan abin, maybe ya ce kina betraying nasa.
Saurayina? No, he knows I'm not betraying him because ito ba zan ce ina soyayya. Ban sani ba, I don't even know ina Na taɓa soyayya.
Kin taɓa soyayya?
Ok, to dan ba mu labarin yadda soyayya ya kasance.
Ka san kanta waye ne. Kanta waye na soyayya.
To kamar ya?
Eh, to na taɓa soyayya gaskiya. Though distance relationship ne. Ka fahimta, na yi distance relationship kuma akwai lack of trust. Akwai trust, trust ne crossing boundary. Babu yadda. So ni da kaina I have to decide in yanke shi because ina sa abin da zai samun kwanciyar hankali, peace of mind. Sai na haƙura kawai.
To shin a soyayyar naki an taɓa yaudaran ki?
Ba, an dai kusa yaudare ni, Allah ya kuɓutar da ni.
So kenan ba ku tare?
Oh no, ba ma tare. Distance relationship is been a long time. Ya kai wajen more than 3 years, abi 4 years yanzu haka.
A soyayya an miki wani abu da ba za ki manta da shi ba, ko wani kyauta ko wani abu wanda in kika tuno za ki ji you are happy about it?
Eh, to gaskiya an taɓa mun.
Kamar mene?
I can't say. But amma dai ba zan manta da shi ba gaskiya.
Na'am.
I can't say, it's complicated.
Okay. So Siyama, a daidai wannan lokaci Siyama tana ɗan hiding mana wasu abubuwa.
No, ba hiding ba ne, ka gane?
Maybe Siyama, kowace mace, kowane ɗan adam a duniyar nan yana da wani babban burinsa a rayuwa. Menene babban burin Siyama a daidai wannan lokaci?
So, babban burina dai yanzu. Babban burina yanzu, abin da yake mind ɗina, in samu aiki. Bayan na samu aiki, in kai mama na hajji. Shine babban burin da nake so Allah ya cika min. Sannan kuma ina so in ga 'ya'yana.
Shine babban burin. Na yi kina so ki aure kenan.
Yau ina so in ga 'ya'yana.
So yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, Siyama ta faɗi burunan ta guda uku. Ta ce tana so ta samu aikin gwamnati na farko, saboda yanzu graduate ce ita, kuma komai ya kankama. Sannan kuma ta ce tana so ta je haji, ta kai mamanta haji, kuma tana so ta ga 'ya'yanta. So muna addu'an Allah Ubangiji ya nuna mana dukkan wannan abin, ya cika miki burunan nan naki na alheri.
Amin ya Allah.
Siyama, menene kika fi so a rayuwanki? Menene kika fi so sa a rayuwanki?
Na fi so? Abin da na fi so gaskiya a rayuwata shine in ga ina cin abu mai daɗi. I love eating sweet things. Kawai in ga ina In ga ina da kuɗi in ci abin da raina yake so.
Kawai shine abin da kika fi so? Na'am, to kaga ita Siyama ta ce iya abu mai daɗi take da buƙata.
Kawai in ci abu mai daɗi.
So kamar abu mai daɗi, me favorite abin da kika fi so?
Ka gane, ni I'm not foodie. Amma ina so, I love snacks gaskiya. Snacks, wasu chocolate haka dai. Abin da ya ɗan sa min zaƙi, nuna magi magi a baki. But I'm not foodie. I just want in ga ina cin abu ne, anything da aka ce mutum, I would love to, ina so in ga na ɗanɗana in ci shi. Kawai abu mai daɗi in na ci shi ina jin I'm feeling happy.
Masha Allah, masha Allah. A daidai wannan lokaci Siyama, wane kira zaki wa 'yan mata? Wane kira zaki wa 'yan mata? Kin ce ƙalubale shine ana betraying ɗin mata a daidai wannan lokaci. Mazan kuma sun ce ku kuke betraying ɗinsu, saboda Siyama ba za ta yi mu'amala wataƙila da mutum ɗaya ko kuma da mutum ɗaya kike mu'amala. Eh, saboda wataƙila mu gani, ina tunanin mutum ɗaya ne kike mu'amala. Siyama, wane kira zaki yi wa 'yan mata a daidai wannan lokaci domin su kauce wa yaudara, kuma wane shawara zaki ba su?
Eh, mutum ɗaya ne. 'Yan mata a rage kwaɗayi. Su rage kwaɗayi. Because kaga kwaɗayi nan ba zai iya sa su ga halaka. Kwaɗayi. Da buri. Su zama suna da wadatan zuciya, suna da tsoron Allah. Because wallahi tallahi in dai ba su kiyaye wannan abun ba, maza suna nan suna jiran su. Kullum ana haifan wasu. Kuma kullum sai sun zo da sabon abu.
To mu ya aka kika san wannan tunda kin ce ba taɓa yaudaran ki ba kin waske?
Eh, ka gane ba?
How do you know it?
Abin da yasa na sani. Idan kana da kwaɗayi, dole dama baka ji me aka ce Hausan ba ne? Inda kwaɗayi da wahala. Idan baka da wadatan zuciya, idan baki da gashi wancan kake ce sake ni wani yanzu, for instance, let's say yanzu ina da iPhone 12. Ka gane? Sai na ga wata ƙawata tana da kamar iPhone 15 for instance. Then I will say dole dole an moza kawai da iPhone 15 by all means. To, dole dama in babanki ba mai ƙarfi ba ne. Ka fahimta? Maybe saurayin nan da shi kike ɗan dogara da sauran suna ɗan miki wani abu. Shi ma bai da shi. Ki za ki je ki faɗa wani wrong hand wanda you want to pressure that person, dole sai ya miki. To, it's either one of the two. Ko ki samu a ta daɗi ko kuma ki samu a ta daɗi. To haka kwaɗayi ne da rashin wadatan zuci. Ki yi haƙuri da duk abin da Allah ya baki kuma ki kama sana'a. Komin yaya ƙanƙancin sana'a yana rufa mutum asiri. Ka fahimta? Komin ƙanƙancin sana'a yana rufa mutum asiri. Kawai mata ku rage kwaɗayi. Sannan kuma bayan kun rage kwaɗayi, ku sa tsoron Allah a zuciyanku.
Ku samu wadatan zuciya.
Kamar zuciyanku ko kuma zuciyanku gaba ɗaya?
Eh, gabaki ɗaya, har da ni ai, ban cire kaina ba.
Okay. Siyama, a kowane rayuwa mun tambaye ki abin da kika fi so, kika ce kina son chocolate da sauran snacks da sauransu. Eh, yes. So Siyama, menene kika fi wasa, kika fi tsanansa? Just like you hate something. In an miki zaki ji kin ji haushi, abin da yake saurin ɓata miki, kin washe abu.
Gaskiya abu biyu ne ai, bana son munafurci. Sannan kuma bana so like a ɗaga min murya, like if in na maka abu, come to me ka min magana ta lalama. Don't raise your voice on me because zan iya fashewa da kuka.
Ba ki son tsawa?
Bana son, yana faɗan min da gaba.
Abun nan, ba kiya son munafurci na farko?
Bana son munafurci, bana son tsawa. Unexpected tsawa.
Idan wanda bai kai ki miki tsawa ba, ya zaki ji? Ya zaki reacting?
To, I will slap the person.
You slap it?
I don't like tsawa, wallahi bana so. It scares me gaskiya.
Ƴan uwa masu sauraron mu, kamar yadda kuke gani, Siyama, she's too talkative. She tana magana kamar parrot, kuma I like her courage yadda take yi. Gaskiya I'm very appreciate because kafan Sabiya Fifteen Online News tana da buƙatar irin su Siyama. Shi yasa na ce muku Siyama tana da baiwa a daidai wannan lokacin. Kuma Siyama ta ce ba ta son, ba ta da buƙatan Tsawa.
Tsawa.
Ba ta son munafurci.
Kuma bana son munafurci. Bana son ƙarya.
To masha Allah. So bari mu tafi zuwa gaba a daidai wannan lokaci. Tun da shirin nan ya fara, an taɓa miki wani abu da na baƙin ciki da ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Na baƙin ciki?
Okay.
Gaskiya.
Me aka taɓa miki wanda a rayuwanki ba za ki taɓa manta da shi ba? Wataƙila kin je makaranta kin ji yunwa ko wani abu makamancin haka.
Eh to, a makaranta dai na baƙin ciki dai, like idan na zo class na zo latti a kore ni, so I will feel embarrassed. Wani na ɗan ɓata min rai, amma wani abu baƙin cikin da ba zan taɓa mantawa ba, gaskiya ba taɓa min ba.
Ba a taɓa miki komai ba? Allahu akbar.
Kuma bana so a mun.
Na'am. So kun ji, ƴan uwa masu sauraron mu, kowa in ya zo gaban Sabiya Fifteen Online News, akwai mutane da yawa da muka tattauna a Dausayin Matasa. Ke ne mace ta farko da muka fitar a wannan karon. Kuma na zauna na yi tunani ne na gama fitar da ke so, amma kuma gashi kin ce ke ba a taɓa maki wani abun da kika ba ki manta da shi.
Wani abun da zan wai in na tuna yau, Gaskiya ba zan taɓa, babu.
Allahu akbar. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Siyama, a daidai wannan lokaci ba mu baki da minti 2. Wannan minti 2 mun baki ne gaba ɗaya naki ne ki isar da saƙo ga duka waɗanda suke kallon kafar sadarwa na Sabiya, abokananki, ƙawayenki, wasu mutane na rayuwanki da sauransu. Wannan duka ki isar da saƙon nan naki ne.
To, da farko dai ina like ina isar da saƙona ga mamana. So ina mata godiya because she's my backbone. Duk abin da nake, she do support me and my dad. Sannan ina gaishe da babbar ƙawata Amina Tanko. Mun yi gwagwarmaya da ita. Ina gaida friends ɗina irin su Yusuf, Yunus, Anas, Ibrahim, duka Abdurrahman. So duka dai ina gaishe da duk wani wanda muke like waɗanda suka sani, ina miƙa saƙon da kuma Sabiya kai karan kanka ina miƙa saƙon gaisuwa na. Kuma ina miƙa saƙon gaisuwa na ga ƙanwana Rahama.
Waye Rahama?
Rahama ƙanwata ne. Musamman ta ce min in na je show ɗin nan in ce ina gaishe ta, so ina gaishe ta sosai Rahama.
To masha Allah, muna godiya da fatan wadda Siyama ta gaisar sun ji. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Siyama, a bayan wannan abun, wane irin shawara zaki ba wa samari a daidai wannan lokaci a game da kin zarge su da Yaudara, yes.
Yaudara.
Kuma wane shawara zaki ba su a daidai wannan lokaci?
To samari, shawarar da zan ba ku gaskiya, ku ji tsoron Allah. So ku ji tsoron Allah, ku daina yaudarar 'ya'yan mutane. Because mutum ya ta mace ta nuna maka tana son ka, ba shi ba ne zai baka daman ka samu opportunity ɗin da zaka yaudare ta. Duk yadda zaka yi, in baka son ta ka fito plain clean, bana son ki. Ba sai kun zo da sigar yaudara ba. Zan ka san me committee suke haɗawa musamman idan suka sa mace a gaba, suna da target ɗinsu. So da sai sun ga sun cimma burinsu. To ku ji tsoron Allah.
Ban gane ba, kwamiti.
Committee.
Zargi ne ko kina da wani kin taɓa ganin irin haka?
Yana faruwa mana. Because akwai friends maza wanda suna haɗa baki da mata mana abokanansu.
A'a baba, ka gane, ya kamata yarinyar nan a ce eh, ka gane, sun san kwamitin da nake magana. Ku rage, ku ji tsoron Allah maza. Eh, idan mutum su ji tsoron Allah kuma su kama sana'a.
Shawarar da zaki ba su
Wannan rashin sana'a shi yake sa mu suna samun zaman banza.
Wane kira za ki yi wa mata, duba da yanzu kin yi magana mata suna da kwaɗayi, sun zama kamar jobless, they are only looking ina za su samu kuɗi, ya za how to buy iPhone da sauransu, right? So kuma wane kira za ki masu domin dogaro da kai?
Gaskiya sana'a. Kaga abu biyun nan ba, da sana'a da wadatan zuciya. Ko kina sana'a in baki da wadatar zuciya, you never make it.
Siyama, Siyama, me wadatar zuciya?
Contentment. Abin da kika yi da shi ka samu nutsuwa. Ka gane? Idan ina da biro, kar na ce dole sai na yi book. In go in sa wannan abun a raina. Ba lallai abin da gashin wance, me ake cewa ma Hausan ma? Gashin wane baya wane ne ko menene, I have forgotten. So wadatan zuciya, kina gode wa Allah da duk abin da kike da shi. Ko me kike da shi, gode ma Allah, Allah zai ƙara maka. So ki mata, ku ji tsoron Allah. Wadatan zuciya. Sannan kuma ku rage kwaɗayi. So in ba haka ba, wannan abin zai jefa su ga halaka gaskiya. Dama mazan abin da suke so kenan.
Ana cewa a daidai wannan lokaci mata sukan yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen tallace-tallace. Siyama, in ke yanzu da kika yi maganar sana'a da sauransu, a tunaninki misali ke yanzu a daidai wannan lokaci wane sana'a kika ga kin fi so, misali ko da yanzu a daidai wannan lokaci zaki ba wasu shawara a mata 'yan ƙananan sana'a su fara yi a kai?
Eh to, sana'a, ka gane ba, ya danganci environment. Before ki sana'a, you za ki kalli analysis ɗin environment ɗinki. Ko irin su wannan abun da ake su lokan nan, su tuwon madara ko su atamfa ne. We are into social world yanzu. You can be posting them online, atamfa, abun da kika san like mata ƴan uwanki musamman. As time goes on, irin su atamfa, su waye waye, kina ɗan ɗora a status, kina advertisement. To ko a cikin gida ne ma, ko a cikin gida ma za ki yi sana'a, za a zo a siya. To ɗan shara ba lallai sai kin ce that you want to start ki buɗe shago a hannu da kaɗan kaɗan. Small small kafin za a gani from grace to grass, from, sorry, from grass to growth. So wannan shine kawai.
Siyama, idan an baki ₦10,000 a daidai wannan lokaci, duba da matsatsin rayuwa da ake fama da shi, Siyama, za ki iya manage 10,000 nan ki iya fara wani sana'a da shi? I'm sorry to say ban san me kika karanta ba, ba ki gaya mana field ɗin da kika karanta ba before ki amsa tambaya.
Okay, na karanci BSc Human Anatomy.
Okay, me kenan yake nufi da Hausa?
Yana ilimi ne wanda yake duba ga yanayin ƙasusuwan ɗan adam, yanayin jinin da suke flowing a jikin shi, da kuma organs ɗin mutum, internal da kuma external organ. Duk wani structures ɗin da suke ciki, the morphology and all, from head to toe, daga farkon mutum, halittar mutum. Dan kaga cikin course ɗin ma akwai inda ake magana halittar mutum. Ka gane? Da kuma yanayin girman mutum and all. So duk wani abun da ya danganci structures ɗin mutum is basically on the structures of human being, yanayin growth ɗin mutum. That is the course. So mutane suna mis understanding. Anatomists, they don't, ba sa diagnosing. The only place da suke diagnosing shine wanda ya shafi course ɗinsu, like orthopedic, ɓangaren ƙashi da sauransu kenan. So we deal on the human structure, internal organ da kuma external organ, blood supply, vessels and all. Wannan shine a taƙaice dai anatomy, because it's a wide course.
Kun taɓa practical a irin wannan da kika zauna a jami'a, kun yi wani practical da kuka wannan ko ya tsorata ki a game da wannan abu, wani irin abu ne wanda zan iya tunawa?
Eh to, a ka san kamar da laƙanin yake, we muna studying dead to understand the living.
Kamar ya?
Sai ka karanci gawa, sorry to say, sorry to use that word, kafin ka karanci mai rai. Ka fahimta? Haka yanayin pattern ɗin course ɗin yake.
Ban gane ba.
Yanzu kaga yanzu yanda kake, I cannot ɗauki wuƙa in ce zan yanka maka jiki, ina so in gano jijiyan da ke jikin jikinka. It's not possible. So idan aka samu gawa wanda bai da rai, to da shi ne ake tantance lafiyan mai rai. Ka fahimta? So gaskiya shiga na practical na farko ya ɗan na ɗan ji tsoro because ban taɓa ganin gawa ba gaskiya, to be honest. To practical ɗin dole sai an yi amfani da gawa saboda a tantance mutum. Dole wani abun da kaga ana yi a course ɗin, dole sai an karanci wannan abun kafin ka san me lafiya, me rai, me ya kamata ka mishi. Ka fahimta? To akwai practical ɗin da ake yin shi akan gawan, akwai kuma wanda ba a yi akan gawan.
Na'am. Okay. Ma'ana kun taɓa practical akan gawa?
Akwai su irin To ai course ɗin ma it's, baka ji me nace ba? We study the dead to understand the living.
Okay. So amma yaya gawan kika ganta, ya kika ji a lokacin?
Kai, I felt somehow, na ji wani irin yara irin, ka gane? Imani ya shige ni.
Ya practical ɗin gawa yake a lokacin?
Kai, Kawai ne za ka ga mutum ta kwance ne. Wallahi ba yadda aka iya. So za su ba ku, akwai kit ɗinku dama na practical. So you dissect. Already kuna da manual ɗinku and all. In kuka yi dissecting, a ce muku guri kaza, guri kaza, so ya an faɗa muku already theory. So you know what to do. To wannan practical ɗin da gawan gaskiya yana bada dama ko da ka ga mai rai, ka san me ke damun shi. Yanzu kamar in ce yatsa na ya karye misali. To in na yi studying ɗin shi a gawa, ina zuwa kan mutum zan ce a'a, wannan ne abu ya faru, a kaza da kaza aka samu. Yana mana breakdown ne. Ka fahimta? Ba lallai akwai wanda suke anatomy ba sai sun karanci gawan ba. Amma like karantan gawan yana mana breakdown inda abin zai zama na very easy ne. Mu studying ɗin mutum mai rai. Ka fahimta?
Na'am.
Wannan shi ne.
To Siyama, bari in ƙara dawowa duk da dai baki economics ba. Siyama, an baki ₦10,000 a daidai wannan lokaci a ke mace. Siyama, me zaki da ita wajen fara sana'a?
Wajen fara sana'a? Okay. I will buy pure water.
Pure water?
Yes.
Na 10,000?
Eh, zan siya. No, ba lallai sai na 10,000 ba, ka gane? Zan iya siyan pure water kamar like 20 bags haka. So zan nema yara sai suna ɗan kai min. Ko kuma mutane masu shiga unguwa haka. Pure water na da riba fa, ana raina shi ne.
Na'am.
So with that I can start sana'a a gida. So zan zo ina zan ɗan yi zoɓo na.
Na'am.
Tunda 10,000 Allah na tuba kafe ne. Ba wani, you can start with something else, amma ni a nawa I will just buy pure water and my zobo and all.
Yaya mata suke fama da ƙalubalen, for example, yanzu yadda rayuwa ya tsada, mata suna da buƙatar data da sauransu. A cikin soyayyar da kike yi, kina samun wani support ne, ko kuma ya zaki kira samari masu halin dambe?
Eh to gaskiya alhamdulillah, kuma ina godiya. Ana supporting ina da data sosai. Though tunda ba kullum mutum ke kwana a gado ba. But amma ina samun support sosai. Kuma ina thank you for MTN saboda akwai night sub. Ana ɗan yin night sub. Sannan kuma maza masu ƙanƙame, a ji tsoron Allah.
Ma'ana
ko ba yawa, masu ƙanƙame, masu maƙo, ko ba yawa, ɗan 2.5 ɗin nan ka sa wa mace. Misali dai kamar. Musamman yanzu kaga an zo hidiman TikTok ɗin nan, at least, at most 1.5 dai, in ka ɗauki 1.5 ka siya mata data, ba faɗi za ka yi ba. So a yi haƙuri ana ɗan supporting mata, mazan matan iyayenku ne. So kuna ɗan sai da ɗan taimakon ku, ba wai mun ce kwaɗayi ba ne, amma ana ɗan supporting. A'a, ko bata faɗa maka ba, ɗan katin 500, 2.5 ɗin nan dai ka ɗan sa mata. Sadaka ne ai.
Siyama, an taɓa miki wani kyauta da ba za ki manta da shi ba?
Eh, an taɓa min gaskiya. Kyaututtuka ma. Ka gani, bari zan iya faɗa guda ɗaya. An taɓa min kyautan waya gaskiya wanda na ji daɗi sosai. I really unexpected. An taɓa min kyauta. And the rest kuma is my own personal.
Siyama, akwai wani abun da kika taɓa gani na tausayi, wanda kika ji tausayi abun ya taɓa miki, ko wani cin mutuncin wani ko wani abu makamancin haka, zaki ji abun ya taɓa miki zuciya, zaki ji tausayi har ma kika taɓa hawaye ko a fim?
Wallahi ka gane ba, ni I'm emotional. Yanzu ma za ka iya sa in yi kuka because akwai wani video da na taɓa coming across. Ta gama makaranta ne. To tana kan makarantar, babanta ya rasu, mamanta ta rasu, yayanta ne suke struggling ya ɗan fita makanikin shi da sauransu. Har ta gama service and all sai ta dawo. Sai irin take ɗan mishi presenting ɗin certificate ɗinta na NYSC, sai take kuka. Take ce mishi mamansu ba ta nan, babansu baya nan. Ka fahimta? So and shi kaɗai ne. Kawai wallahi I don't want to say this, amma ya taɓa ni wallahi, ai na yi kuka sosai because na tausaya ma yarinyar nan. I don't like in ga mutum yana magana akan bai da iyaye, yana taɓa ni.
Ke kina da kowa yanzu?
Ina da mama, ina da baba.
Yaya ma'amalan ku suke, wa kika fi shaƙuwa da shi?
Gaskiya na fi shaƙuwa da mamana, na fi kuma shaƙuwa da babana. Ka san maza. Do ina shaƙuwa da babana, ka gane? Amma intimate 24/7, muyi hira, muyi rayuwa, shawara, na fi shaƙuwa da mamana, so very close.
Yeah. So masha Allah. 'Yan uwa, kamar yadda kuka zo, mun zo ƙarshen tattaunawa da Siyama a Dausayin Matasa, ma'ana Ummi Kulsum Haladu Garba. Ummi Kulsum Haladu Garba ita ne mace ta farko da ta fara ziyartar Dausayin Matasa a Sabiya 50 Online News. Ummi Kulsum, kamun mu karkare shiri, makin nawa zaki ba wa kafan Sabiya 15 Online News duk da obstacles da kika zo kika lura da shi?
So I will say kudos, gaskiya sun yi ƙoƙari. I'm giving them 8 over 10.
8 over 10?
Yes.
Okay.
8 over 10.
Okay. So masha Allah, a madadina na CEO Sabiya 15 Online News, muna muku fatan alheri kuma da wadda suka kalle mu a daidai wannan lokaci.
Kuma za mu sake maimacin wannan live streaming gobe ƙarfe 10 insha Allah na dare a channels ɗinmu, YouTube channels ɗinmu, Sabiya 15 Online News. Za mu ƙara maimacin a Sabiya 15 Online News a Facebook da kuma TikTok insha Allah za mu ƙara saka wannan abubuwan. Kuma a daidai wannan lokaci, Siyama, muna mata fatan alheri, muna miki barka da yau, muna miki Allah ya kiyaye hanya, kuma Allah ya raba ki da dukkan wannan buri da kika lissafo, kuma Allah ya cika miki su, sannan Allah ya raba ki da yaudaran da kike tsoro.
Amin ya Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To.
Don't talk. Mun yi roshin, ina duba time.